Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan ga kuma wani sirri again na a'azamu aya fil Qur'an, wato ita ce Ayatul Kursiyu. Dukkan abin da kake so, kake buƙata, za ka yi tawajjuhi wajen Allah da Ayatul Kursiyu, kuma buƙatar ka za ta biya bi haulillahi wa quwwatihi. Farko dai abin da kullum muke faɗa shine, kullum abin da muke faɗa shine addu'a akwai wasu makamai da ake, wasu gurare, abubuwa da ake kamawa in ana so buƙata ta biya. Na farko, imani, yaƙini cewa kawai Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki tun da ka roƙe shi zai biya maka. Na biyu, ka dage iyaka ƙoƙarinka ka dinga amfani da halak. Na uku, babu gaggawa a cikin addu'a. Ibn Ata'illahi Sakandari yana cewa kada la yakun ta'akhkhuru amadil ada'i ma'al ilhahi fi du'a'i mujibin liya'sika wa mujibun liya'sika. Kada nacinka da dagewarka akan addu'a, yau kayi, gobe kayi, kayi a lokacin sallolinka, kaga kuma cewa Allah bai biya buƙatarka a zahiri ka ganta ba, kada ya zamanto cewa wannan shine zai jawo ka yanke zato ga Allah, ka ce kawai Allah ba zai biya maka buƙatarka ba. A'a, ka san cewa rubbama damina lakal ijaba, haƙiƙa so da yawa Ubangiji ya lamunce maka buƙatarka, kai baka ma sani ba, amma ne fil waqtil ladhi yakhtaruhu laka, a lokacin da shi Allah ya ga dama ya zaɓar maka, ya san shi ne lokacin da ya fi dacewa da wannan buƙatar ka ta biya ɗin nan. Shi Allah fa ya riga ya zaɓa, sannan kuma ya zaɓi me hanyar da tafi dacewa. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya san hanyar da tafi dacewa ya baka wannan buƙatar ta hanya. Wataƙila kana nan kana ta addu'a, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ina so ka bani kaza, amma akwai wani mutum da kake hange, kake ganin ta hanyarsa za ka samu wannan buƙatar. Ba a yi wa Allah haka. Idan kana addu'a, kawai ka baza ido, ka dinga bin asbabu dai na zahiri. Yawa neman arziki kake yi, kullum ka dinga addu'a, kuma ka dinga zuwa kasuwa ko wajen sana'a ka kana yi. Kar ka kwanta a gida ka ce kuma kawai zai zo maka, wannan ba naka ba ne ba. Matuƙar ka riƙe wa'innan sharaɗai, insha Allahu duk abin da ka sa a gaba na addu'a da kake so na buƙata za ta biya. To wannan sirri da za mu bayar shine na Ayatul Kursiyu, a azami aya fil Qur'an. Kamar yadda hadisi ya zo daga Musannad na Imamu Ahmad, daga Ubayyu ɗan Ka'ab, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ni miraran, yana cewa wace aya ce mafi girma a cikin Alƙur'ani? Ubayyu ya ce sai na ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su suka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tambayarsa. A ƙarshe dai Ka'ab ya ce, Ubayyu bin Ka'ab ya ce sai na ce Ayatul Kursiyu. Da na ce Ayatul Kursiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa liyahnikal ilmu biha Abal Munzir, lallai ka ji daɗin wannan ilimi da ka sani na cewa Ayatul Kursiyu ita ce aya mafi girma a cikin Alkur'ani. Me yasa malamai suka ce me yasa? Saboda Ayatul Kursiyu ta ɗauko wasu sunaye na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Na farko akwai Allahu, akwai Alhayyu Alƙayyumu, akwai Al'aliyu, akwai Al'azimu. Sunaye guda biyar ta ɗauka na Ubangiji Maɗaukakin Sarki manya-manya. Saboda haka kuma kamar yadda aka sani, malamai yawanci suna ganin cewa ya Hayyu ya Qayyumu shine ismullahi al'azam. Duk da cewa a cikin sunayen Allah kowanne ma mai girma ne, amma dai malamai suna cewa ya Hayyu ya Qayyumu wato shine ismullahi al'azam, saboda yawancin addu'o'in da aka rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce wannan addu'a da akwai ismul azami a ciki, za ga akwai Hayyu Qayyumu a ciki. To wannan sirri yadda ake yin sa shine Ayatul Kursiyu zaka karanta ƙafa 360, ƙafa 360. Idan ka zauna ka bi a hankali ka karanta ƙafa 360 a bisa kowace irin buƙata. A wani abu kake so na kunci Allah ya yi maka, wani abu ne kake so Allah ya kawo maka shi, ko ma menene.
Ƙafa dai 360. Ayatul Kursiyu: Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء, وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما هو العلي العظيم. Kafa 360. Kada a manta, a tsaya a yi a tartila, kada ka daɗa adadi, kada ka rage. Wannan shine sirri, shine kuma ake cewa laƙani. Idan aka baka laƙani, kada ka daɗa, kada ka raga. Shine Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatunmu. Assalamu alaikum warahmatullah.